Tambayoyi waɗanda za mu karanta su insha Allah. Wancan satin akwai wasu tambayoyi guda biyu, in ba na manta ba ko, wanda na ce sai wannan satin insha Allah za mu amsa su. Na koma gida, na zauna zan yi karatu, na buɗe littafin na ta duba, ban ga tambayar ba. Kuma dama ba wai na karanta su bane, na ajiye su akan sai na je zan karanta na duba. Da haka wanda ya rubuta tambayar, in ya ji sai ya sake rubutawa ya kawo mun, insha Allah za a amsa. Ko da ba a nan ba, in yana da namban wayata sai ya mun text, in na gani insha Allah zan bincika, sannan kuma sai na in Allah ya kawo mu wani satin sai mu amsa masa. Mai tambaya ta farko a nan yana cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka, Allahumma amin." Ya ce, "Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya samu raka'a biyu ya tashi zai ciko sauran raka'o'insa, wasu za su iya binsa a sallah?" To wannan mun yi magana a karatunmu na farko ko na innamal a'malu binniya, ina jin a nan majalisin ko kuma a wancan masallacin Juma'a na sifatu salatun nabi, cewa lallai zai iya binsa, ma'ana masbuki kenan, wanda ya samu wasu raka'o'i, ko da raka'a ɗaya mutum ya samu, sai ka zo sai ka gan shi yana sallah, za ka iya jonawa ka bi shi, saboda a ƙa'ida shi ɗin nan idan ya yi sallah shi shi kaɗai ta karɓu, babu wanda yake jayayya ko. To duk wanda idan ya yi sallah shi kaɗai ta yi, idan aka bi shi sallah, shi ma wanda ya bi shi sallan ya dace a bi shi sallah. In an bi shi an yi daidai. Yanzu shi shi kaɗai idan yana sallah, idan sahawi ta kama shi, rafkanuwa ta kama shi, zai yi rafkanuwar ko ba zai yi ba? Zai yi ko? Sujadu sahawi idan ta kama shi ina zai yi? To don haka kai za a iya bin sa sallah idan rafkanuwa ta kama ku, dukkaninku za ku yi. Ina fata an fahimta. Wanda ba za a iya bin sa sallah ba shine dukkanin wanda bai halatta a bi shi kadai idan yayi sallah ba ta yi ba, to shine bai halatta a bi shi sallah ba. An gane ko? Amma in dai shi din a ƙashin kansa in yi sallah ta halatta, za ta karɓu, babu wanda yake ta baba, to shi ma in an bi shi sallah ba laifi bane ba. Shi yasa malamai suka ce idan ka zo ka ga mutum yana sallah, za ka iya bin sa. Idan ka bi shi ya idar da raka'arsa guda biyu, kai ma sai ka tashi ka cikato. Kai ma idan kana yin raka'a biyun wani ya zo ya ganka, zai iya jonawa ya bi ka. Shi ma idan wani ya zo ya gan shi, zai iya jonawa ya bi shi. Duk gabaki ɗaya kuma kun samu sahu. Wallahu ta'ala alam. Ina fata an fahimta. Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, "Innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imri'in ma nawa, wa innamal likulli imri'in ma nawa." Kowa yana samun abin da yayi niyyarsa. An gane ko? Sannan kuma a bisa ƙarƙashin wannan malamai suka ce hatta me idan ka zo ka ga mutum yana nafila, kai kuma za ka yi farilla, to ya halatta ka bi shi. Shi yana nafilarsa, kai kuma kana mi? Kana farilla. Shi nafila yake, idan ya gama nafilarsa ya idar, kai kuma ka tashi ka cika to taka, ka sami sallarka a sahu kuma sallah ta farilla. Wallahu ta'ala alam. Mai tambaya ta gaba ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Wa alaikum salam. Ya ce, "Ina roƙon Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka, Allahumma amin." Ya ce, "Malam, ina tambaya ne game da mutumin da suke mutanen da suke cewa ina iya sauya ƙaddarar ɗan adam." Ana iya sauya ƙaddarar ɗan adam. Na'am, ai ba mu gama magana a kayan ƙaddarar gabaki ɗaya ba, dama mun yi magana akan wani ɓangare ne a cikinta. Yanzu a cikin wannan hadisin, idan muka zo ma hadisi na huɗu cikin wannan hadisin na wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum yajma'u khalqahu fi batn ummihi, za mu ƙarasa sauran maganar akan abubuwan da suka shafi kaddara. Ina fata an fahimta. Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa bawa babu abin da yake sauya wa bawa kaddararsa irin addu'a. Manzon Allah ya ce bawa zai yi addu'a, Ubangiji ya kaddara wani abu zai auku masa, amma sai wannan addu'ar ta je ta tare wannan kaddarar Ubangijin, si ta turereniya. Ita kaddarar tana so ta sako wa bawan, shi kuma bawan addu'an nan tasa ta karɓu a gurin Ubangiji, don haka wannan addu'ar haka za ta tare wannan kaddarar har zuwa tashin alkiyama. Don haka Ubangiji yana iya shafe wa bawa wani abu da ya kaddara masa. Idan Allah ya rubuta ka kai ɗan wuta ne, sai kai wani abu na imani, kai wani abu Da ya dace Ubangiji ya canza maka, sai Allah ya canza. Dama Allah ya ce yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah yana shafa abin da ya so a littafin, sannan yana tabbatar da wanda ya so. Dama kuma gare shi ne uwar littattafan take. Asalin kaddarar Ubangiji babu wanda ya santa sai Allah. To cikin wannan littafin da Ubangiji ya rubuta ma, ba ai manzon Allah ba mu labarin Allah yana turowa mala'ika a cikin mahaifar, idan mutum yana cikin mahaifa za a rubuta mai duk abin da zai yi a gidan duniya ko? Sannan a ciki ana rubuta mai shi dan wuta ne ko dan aljanna. To wannan rubutun Allah yana tabbatar da wanda ya so, sannan kuma yana goge wanda ya so, saboda asalin littafin yana gurin Ubangiji. Don haka Ubangiji na iya rubuta maka kai ɗan wuta ne a wannan littafin da aka rubuta, saboda za ka yi ta yin aiki irin na 'yan wuta. Shi yasa manzon Allah ya ce za ku ga bawa zai yi ta yin aiki irin na 'yan aljanna, sai ya zama tsakaninsa da shiga aljannar kamar taku ɗaya, sai ya yi aiki irin na 'yan wuta, sai littafi ya rigaya a kansa, sai ya yi aiki irin na 'yan wuta, sai ya mutu kuma ya shiga wutar. Za ka ga bawa yana aiki irin na 'yan wuta, sai ya zama tsakaninsa da wuta bai fi taku ɗaya ba, sai littafin can ya rigaya a kansa, sai ya yi aiki irin na 'yan aljanna, sai ya mutu ya tafi aljanna. Ina fata an fahimta. Don haka ba mu yi magana a kayin wannan ɓangaren ba, saboda na ga idan mun zo wancan hadisin za mu yi bayani shi ma mai faɗi wajen al'umma su fahimci me ake nufi. Amma dai tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da waɗannan hadisai da ne mana bayani. Amma yaya ma'anarsu take? Ma'anarsu tana nufin asalin littafin da Ubangiji ya rubuta, wanda ya rubuta shi kafin a halicci duniya da shekara 50,000 da ake faɗa, wannan babu wanda ya san shi sai Allah. Hatta mala'iku babu wanda ya sani, Allah kaɗai ya sani. Don haka a cikin wannan littafin Ubangiji, wancan littafin da Ubangiji ya rubuta shine littafin da Allah baya sauya shi. Amma littafin da aka rubuta ma a ciki da littafin da aka rubuta maka a Lauhil Mahfuz, to wannan duka Ubangiji yana iya goge wanda ya ga dama, yana iya tabbatar da wanda ya ga dama. Don haka ta iya yiwa Ubangiji a ƙaddararsa waccar wadda babu wanda ya santa sai shi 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 kadai. Kaga yanzu idan ka zo ka ce ka mutu kafiri, ai saboda Allah ya kaddara maka ne, sai mu ce a ina ka gani? Ka je ka gano ne? Ka leƙo allon gaibu? Kaga baka aiko ba, baka leƙo ba. Amma Allah zai kama ka saboda me yasa Allah ya turo manzo ya gaya ma kar ka yi zina, sai ka je ka yi. Ko ba a faɗa ba? To sai ka aiwatar, kuma ka ce wai Allah ne ya kaddara ma. To kaga sai mu ce Ubangiji zai kama ka saboda ka saba wa mai dan aikensa, ba shikenan ba? Allah ya sa mun gane. Dan haka in mun je mu can za mu ƙara bayani sosai. Amma dai ina fatan wannan ya fita ko? Cewa eh, banzan Allah ya faɗa haka, kaddara ana iya canza ta, amma kuma ga irin kaddarorin da ake canzawa. Mai tambaya ta gaba ya ce, malam, mutum zai iya yi wa Annabi salati a cikin zaman tahiya na ta farko da ta biyu? Eh, zai iya yi gabaki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya umarci sahabbansa da cewa ku dinga yi min salati a cikin sallah. Sai sahabbai suka tambaye shi suka ce, ya Rasulallah, mun san yadda za mu yi maka sallama, amma ba mu san ya za mu yi maka salati ba. Waɗannan fa Larabawa ne kuma sahabbai na manzon Allah. Sai suke tambayar sa yaya ake yin salatin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya musu salatin Ibrahimiyya. Wannan salatin shine ya halatta ka yi shi a cikin sallah, ba wani salati ba. Don haka in baka iya shi ba, ka je ka koya. Manzon Allah ne ya koyar da sahabbai cewa shi za su dinga yi. In wani ya ce maka ka zo ka yi wani salati ba shi ba, sai ya kawo maka inda manzon Allah ya ce a yi wannan salatin, ba nasa ba. Su dai sun ce ba su san wani salati za su yi ba. Da suka gaya mar sai ya ce to ga wanda za ku dinga yi. Ai an gama magana ko? Khairul huda hudan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allahumma amin. Ya ce malam, tambaya na shine mun yi hirar banza ne da wata. Subhanallah. Ya ce sun yi, barin canza tambayar, shi yasa ne shiru, saboda duk tambayoyin za ku ji ina yin su da lamirin yana koma kaina, wannan kuma bari in canza shi. Ya ce sun yi hirar ne. Ya ce mai wannan tambayar ya ce ya yi hirar banza ne da wata, Kuma har ya kai ya taɓa jikinta. Kuma in yana sallah sai yana tunawa, wai to ya matsayin sallar? Allah ya ƙara wa malam nisan kwana. To lallai lallai ka faɗa bala'i, ka faɗa masifa babba, har ka iya yin saɓon Ubangiji irin wannan, kuma a ce ma abin ma har yana kaiwa da komowa a zuciyarka, kaga yana ma daɗi kenan. Kuma kana iya tuno shi har ma lokacin da kake tsaye a gaban Ubangiji yana damunka, yana shiga tsakaninka da kai da Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi cewa idan bawa ya tsaya zai yi sallah, kana munaji rabbahu, kamar yana ganawa ne da shi da Allah ta'ala. Kaga kana ganawa da wanda ka fi ƙauna, wanda ka fi son sa sama da ita wannan yarinyar da ka je kai alfasha da ita. Amma gashi shedancin da ka je kai, saba wa ubangijin da ka je kai, shedan yana amfani da shi ya dinga shiga shamaki tsakaninka da rahamar Ubangiji. Domin manzon Allah ya bayyana gwargwadon abin da bawa yake samu a sallah shine gwargwadon gurin da ya tuna Allah. To kai ba Allah kake tunawa ba, wancan siyatakar da ka je ka aiwatar ita kake tunawa. Kaga wannan babban babban laifi kake yi wa Allah ta'ala. Sannan kai maza kai ta tuba ga Allah. In Allah ta'ala ya ga dama zai iya yafe ma, amma fa ka sani sai in ka yi taubatun nasuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yadda ake taubatun nasuha. Allah ta'ala ya gaya mana cewa duk wanda ya tuba, sai in bawa ya yi taubatun nasuha ne Allah ta'ala yake karɓan tubarsa. Ba tuba irin tuban muzuru ba. Ka tuba yanzu, in an jima in ta kira ka a waya ka ce ni ya zan yi ne, kuma sai ka tashi ka fita. To na rantse da Allah, wanda kai na bayan ma Allah zai sake dawo maka da shi, har sai ranar da ka tuba, tuba ta gaskiya. Kuma ɗan uwa, ka sani cewa mutuwa tana iya maka sallama a kowane lokaci ba tare da ka shirya ba. Wallahi ba tare da ta an turo maka text a waya irin wanda za ta turo maka na buƙatar ganin ka ba. Ba wanda zai maka text ya ce maka in an jima ƙarfe kaza lokaci kaza za mu cire rayinka, babu shi. Baka taɓa ji an yi wa wani text an gaya mai ba, kuma ba za a fara a kanka ba. Ba a taɓa yi wa wani ba a duniya in ban da annabawan Allah, wallahi kuma ba za a fara a kayanka ba. Duk abin da kake yi ka dinga sanin cewa Allah zai iya zuwa, zai iya sawa a ɗauki ranka a wannan lokacin. Idan ka je gurin Allah me zaka ce mar? Yanzu dan Allah, duk irin wa'azin da malamai suke yi, da irin wa'azi da manzon Allah ya yi, da faɗa mana irin muni da hatsarin yin zina yake da kusantarta, dan Allah duk gabaki ɗaya kai kunnen uwar shegu ka jefar da su, ka je ka samu 'yar mutane har kuka yi zancen banza da ita, har ya kai ga ka taɓa jikinta. Yaya kake tunanin wannan yarinyar idan 'yarka ce? Dan Allah yaya za ka ji a ce 'yarka ce wani ya saka ta a lungu yake mata irin wannan abin da kai? Ba wannan ba, ka kaddara yanzu ina kaga abin da kai kana ganin daidai ne. Dan Allah yanzu a zo a ce maka za ka auri wannan yarinyar. Yanzu misali mahaifinta ya zo ya cakwamo ka, a cakwamo ka a ce dole sai ka aure ta, yaya za ka yi? Kuma a wayarta ka duba cewa tana da samari kamar guda 5 bayan kai. Kaga in ma bai yarda kowa yayi ba, in ma baka gaya mai kowa yayi ba, shi ya sani yayi. Dan haka yana da kyau yayin uwa a yi haƙuri. Yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu dinga kiyaye dokokin Allah ta'ala, mu dinga sanin cewa akwai ranar da za mu tsaya Allah ta'ala ya tambaye mu akan abubuwan da muke. Irin wannan yana yawan faruwa a tsakankanin student. Wani lokacin wata shedan kasan ya fi samun galaba ta hanyar mata, sai ya amfani da yarinya ta zo gurinka, wai ta zo ka koya mata calculation, ta zo ka koya mata proving, ta zo kana mata tutorial. Kuma tutorial ɗin ba za a yi shi ba, ba za a yi shi ba sai cikin dare, ba za a yi shi ba sai da daddare bayan sallar isha'i, bayan ta ci ta ƙoshi, kai ma ka ci ka ƙoshi.
Wai a lokacin ne za a je a yi tutorial. To ka san irin tutorial ɗin da za a yi. Wallahi mu dinga jin tsoron Allah. Galibin al'umma zaka ga mutum ya bar gidansu fa ustazu, idan an zo makaranta ma yana cikin gaba-gaba wajen MSSN, amma na rantse da Allah idan ya je gurin tutorial ɗin nan kakka sha mamaki. Allah ta'ala ya gafarta mana abinda muka yi na daidai, Allah ta'ala ya sa mu dace a kai. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayhi. Wa salam.